Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba. Kamar yadda muke kawo muku rahotanni daga faɗin duniya akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda za mu dira Najeriya, wato Kanon Dabo, kan takaddama da ta kunno kai a jihar Kano bayan da gwamnan Kano ya yi wasu kalamai ga hukumar Hisba, a inda kuma kwamandan Hisba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya sanar da ajiye aikinsa wato a jiya Juma'a, wato 1 ga watan Maris ɗin shekarar 2024. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa jarumar 'yar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, ta maka wato wasu hukumomi a jihar Kano bayan da shugaban hukumar Hisba a jihar Kano ya sanar da ajiye aikinsa bayan kalaman da gwamnan jihar Kano ya yi a wato shekaran jiya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin samun labarai da rahotanninmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A shekaran jiya ne dai wato gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, ya yi wasu kalamai ga hukumar Hisba ta jihar Kano, a inda ya ja hankalin wato Hisba kan yadda take kamen matasa, inda take turguɗa su a mota da kuma cin zarafinsu. Kalaman da ya sa wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wato kwamandan hukumar Hisba a jihar Kano, ya ajiye aikinsa saboda waɗannan kalamai, a inda ya ce gwiwoyinsa sun yi sanyi da ya ji kalaman wato gwamnan na cewa wato yadda hukumar Hisba take kamo matasan abin bai dace ba. Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa ya yi wa gwamnan jihar Kano, wato Abba Gida Gida Yusuf, addu'a, sannan kuma ya masa fatan alkhairi, sannan kuma ya sanar da ajiye aikinsa. Kwatsam kuma Murja Ibrahim Kunya, 'yar TikTok, wadda taƙaddamar ta ce ta sa wato Ibrahim Aminu Daurawa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ajiye aikinsa, ta maka wasu hukumomi a jihar Kano. Barista Sadam Suleiman Shehu shine ɗaya daga cikin lauyoyin Murja Ibrahim Kunya, ya yi bayanin umarnin da babbar kotun jiha ta bayar, ciki har da na wato lallai a ba su dama su riƙa ganawa da ita. Har ila yau kuma a dalili da haka ne dai Murja Ibrahim Kunya ta bakin wato lauyoyinta ta maka wato waɗannan mutanen a gaban kotun tarayya. Da farko ta maka Attorney General na Kano, wato Malam Nura Yusuf Ahmad, shine presiding judge na Shari'a Court da ke Kwana Huɗu. Sannan kuma ta maka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, sannan kuma ta maka wato Hisba da ke jihar Kano da kuma hukumar asibitoci a jihar Kano, sai kuma ta maka wato asibiti na gwajin masu ƙwaƙwalwa, wato asibitin Dawanau, shi ma duk ta maka su a gaban kotu. Dalilin da ya sa dai mutane suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu na ganin yadda wato Abba Kabir Yusuf ya ba waɗannan taɓararru da ke taɓaranci a wato kafar TikTok. Mu ma a nan dai muna cewa Ubangiji Allah ya yayyafa wannan lamarin ruwan sanyi, sannan kuma Allah Ubangiji ya kawo daidaito a tsakanin waɗannan shugabanni a jihar Kano. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.